Ni ɗan garin Boma ne, ina JS1 na fara koyon sana'a ta ɗinki a nan garin Bomo. Sai na koma na fara koyon sana'a a cikin Zaria City na sana'an wannan ɗinkin. Sai na dakatar da karatuna, na tafi Nasarawa State ne shekara ɗaya. Bayan da na zama cikakken tela a 2016, a lokacin nake da shagon kaina, har na fara koya ma mutane sana'a daga mutum 5. Allah ya sa na ƙara tafiya Jos. Daga Jos na yi aiki a kamfanin da ake yin abayoyi, kuma na samu ilimi wadda ɗin da nake fita ban taɓa samun ilimi da na samu a wannan wajaje ba. Gaskiya a yadda na ga suna yin aiki na abaya, ni na zo na zamanantar da shi, domin ina yin packaging ɗin shi, kuma ina yin design iri-iri, ina yin stonework iri-iri, sannan kuma ina ba da sari. Abin da ya ja hankali na har na tunanin in buɗe wannan academy shine bayan na dawo daga garin Jos, na je na samu sarki, na ce ina roƙo a bani aron wannan wuri, zan gyara shi in ibi marayu da marasa sana'an yi. Ina da wasu sana'o'i da experience na koyo a fitan da na yi, yanzu in koyar da mutanen yankin nan kyauta. Na ibi mutum kusan 80 na fara training ɗinsu. Daga wannan lokaci zuwa yanzu na koyar da matasa waɗanda suna da certificate a hannunsu za su iya kaiwa mutum 500.
Na koyi sana'an nan kuma alhamdulillahi ina ci da ita, sannan kuma har ina koyar da wasu ma a yanzu. Don gaskiya ko yau sai da na ɗinka ma mutane da dama, kuma na yi musu, kuma sun ansa, kuma na samu kuɗi na, alhamdulillahi.
Burina nima in buɗe nawa shago yadda ogana yake karantar da 'yan uwana, nima in ƙara in koyar da su, saboda ni mace ce, zan iya aure kuma ban san inda zan yi aure ba. Yakan ko da na samu ɗinki na zan dogara da kaina saboda in taimake iyalina kuma da 'yan uwana da wasu wanda muke tare.
Ƙalubalen da suka fi bani tsaiko akan wannan program da nake yi shine dukkan abin da ka ɗauka dama na kirki sai ka haɗu da wa'innan abubuwan. Na farko, irin mutanen da muke mu'amala da su a yankunanmu. Da zaran na fara program ina samun matsatsalu na mutane su yin ƙaza suna cewa 'yan siyasa ne suka ɗauki kuɗi suka bani nake wannan aikin. Me yasa? Sabida ba aikin gwamnati nake yi ba, ba biya na ake ba, ta ya zan zo in tsaya tsayin daka akan mutane domin ni sai na ga sun koyi sana'a? Wannan abin ya kawo mana matsatsalo a baya ta yadda mun haye keken ɗinki a wurin wasu mutane, mun ba su kuɗi, mun zo muna koya ma yara, sai su dawo mana da kuɗin su anshi kekunan su su tafi, sakamakon an ce musu 'yan siyasa ne suka ba mu kuɗi muke yi, ya kamata a ce in mun zo hayan keken su mu ɗauki kuɗi ne maƙude mu ba su. Sai su karan kansu yaran, a duk lokacin da kake koya ma yaron sana'an, shi a daidai wannan lokacin baya ɗaukanta da muhimmanci. Ni ke tashi in bi su har inda suke, wasu su zo, wasu ba za su zo ba. In na ga mutum bai zo ba in bi shi gida, amma daga ƙarshe idan ya iya sai ka ga ya gane amfanin abin har ya zo yana kyautata min.